Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka yan uwa, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, inda muka tsaya a daidai inda Malam Salihu Muhammad Thabit yake mana bayani akan irin wato wahalhalu da ya fuskanta, ko kuma mu ce akan fuskanta yayin da ake ƙoƙarin gina waƙa ta Hausa wadda take ɗauke da ma'anoni masu kyau waɗanda shari'a ta yadda da su. Kuma a cikin bayanin nashi ya ba da shawarwari yadda ya kamata mutum ya kasance ya yi domin gujewa irin waɗannan matsaloli. To amma kamar yadda muka sani, a dukkan wani abu mai muhimmanci yana buƙatar lokaci ne da kuma haƙuri, wadda na tabbatar da cewa su kansu haƙurin da suka yi da jurewa da jajircewa, wannan shine ya sa har suka ɗan samu abin da su ma ɗin suka samu, wanda kuma su ma ɗin a kodayaushe suna ƙoƙarin ƙara bunƙasa irin baiwar da Allah ya musu a wannan ɓangare ɗin. Muna fatan Allah ya ba mu dace. Idan muka dawo kai tsaye, Malam Tirmizi, zan so in ji wato kai waɗanne waƙoƙi ne ka rubuta su a yanayin tafiyar da kai ta harkar waƙa tun lokacin da abin ya shiga ranka har ka fara rubutawa. Malam a baya ya ɗan kawo mana kaɗan daga ciki, duk da yake ya rubuta amma ya manta wasu daga ciki, ya manta adadinsu. Ta ɓangaren ka za ka iya tuna adadi na waƙar da ka rera, sannan kuma menene kaman takensu misali?
To alhamdulillah, gaskiya adadin waƙoƙin da na rubuta gaskiya a yanzu haka zai yi wahala na iya kawo adadinsu.
Na'am.
Sabida wasu na rubuta su da yawa, wasu ma wani abun ne zai taso kawai bai wuce ma baiti 5 na yi sai na ajiye.
Haka. Mm.
Ana nan ana nan kuma ko takardar ta ɓace ko na mance da dai irin wannan.
Gaskiya ne.
Wani ko wata ma waƙan ma tunaninta kawai zan yi a zuci na ɗan rera baiti biyu ko uku haka yana kaina a haddace, ina niyyar na rubuta wani abun da ya ɗauke min hankali na ma ƙi rubutawa kuma ta wuce ma na mance gaba ɗaya.
Eh. Haka. Allah sarki. Mm. Haka. Mm.
Sabida haka zai yi wahala na iya ƙididdige adadin yawan waƙoƙin da na rubuta.
Ka rubuta. Na'am, na gane.
To amma dai haƙiƙa suna da yawa kuma akwai waɗanda zai wahala na mance su saboda yanda nake ganin suna da muhimmanci ƙwarai ko da ma yanzu ko ba yanzu ba zan iya karanta su.
Haka ne. Gaskiya ne. Kaman wa'yanne kenan misali, kana iya ambata mana wa'yanda suka fi shahara a cikinsu, wa'yanda kuma kake ganin kana ji da su?
To daga ciki akwai waƙar da na yi lokacin da na fara zuwa gaɓan teku.
To fa, teku a wace ƙasar kenan?
Eh, lokacin da na je garin Legas, a nan na fara zuwa gaɓan teku.
To, to da kyau.
To gaskiya kam yanda na ga ruwa yana yi da yanda nake ganin yanayin yanda ruwa ya tafi kawai wanda ban taɓa ganin irin wannan yanayin ba.
Haka a arewa dama sai dai rafi ko kogi ko kududdufi.
Ga ruwa lalle kam haka ne.
Haka ne.
Ga ruwa nan ya tafi la adadin kawai ba ka ganin wani alamun ƙarshen shi.
Haka.
To gaskiya a wannan lokacin girman Allah ya bujuro cikin zuciyata sosai.
Na'am.
To wannan sai ya ɗauke ni wajen na rubuta wata waƙa wadda zan tunatar da al'umma
Haka.
irin wannan aya wacce take ta zahiri
Allahu Akbar.
dangane da abin da ya shafi teku da kuma sauran ni'imomi waɗanda Allah Ubangiji ya yi wa mutum.
Mm.
To na rubuta waƙa a wannan ɓangare. Sannan na rubuta waƙa lokacin da na zo nan da ike hanyar da na zo Jami'atul Islamiyya lokacin da na zo gaskiya ban san yawanci 'yan uwa wanda muke jiha ɗaya ba.
Haka.
To lokacin da na aka sa ni a group na WhatsApp,
Eh.
Na gane cewa ga 'yan uwa waɗanda muka fito ɓangare ɗaya.
Haka, eh.
To hakika a wannan lokacin na rera wata waƙa ma.
Da kyau.
Sannan akwai waƙar da na yi lokacin da wani abu ya faru da ni, shine rasuwar mahaifiyata.
Haka. Allahu akbar.
To halin da nake ciki, halin da na shiga bayan abin ya wuce daga baya na tuna shi da abubuwan da suka faru, hakika a wannan lokacin ma na rubuta wata waƙa.
Eh. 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 Ka rera. Masha Allah.
To da dai sauransu wanda na rubuta su akan ɓangarori daban-daban.
Allah. Alhamdulillah. To, ina ganin gaba da ya kamata mu dawo ta yadda za a samu wasu daga cikin waɗannan waƙoƙi a ɗan rera su mu ma ɗin mu ji su in Allah yadda.
Na.
Amma yanzu bari in tafi gurin Malam Salihu. Malam Salihu, ban san a baya ka mana bayani akwai waƙoƙi da ka rubuta da yawa. Daga ciki ka ce akwai waƙar sahabbai, akwai abin da ya shafi turmutsutsun Mina, sannan da dai dama haka. To kenan waƙar sahabbai za mu iya cewa kamar waƙar yabo ce, ko ba haka ba? Tun da dama daga cikin manufofi na waƙe akwai abin da ya shafi yabo, akwai abin da ya shafi ta'aziyya ko jaje ko duk abubuwa dai da suka shafi haka, ko harkar tarbiyya da sauransu. To na sahabban nan ban sani ba ko akwai wasu 'yan baitoci da za ka ɗan iya rera mana a ciki mu ji menene suke kunshe da shi?
Eh, daga ciki akwai abubuwan da
Mm. Hasali ma dai ya kamata ma in tambaye ka menene ya sa har ka ji cewa ya kamata a ce ka waƙe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
wato asali ni mutum ne mai son tarihi, kuma duk abin da ya shafi tarihi ko labari yana burge ni, ina tsayawa in so abin sosai.
Mm. Na'am. Mm.
To nakan kulawa sau da yawa lokaci wajen jin tarihin Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma za ka ji tarihin Manzon Allah ko za ka karanta tarihinsa, to dole ne sai ka gwama da jin na sahabbai.
Haka.
To a daidai wannan lokacin kuma sai Allah Ubangiji ya kawo da na zo na aikin hajji, na ga yanayin nisan da yake tsakanin Makka da Madina, na tuna da yadda aka hijira, da yadda suke wahala, da yadda suke wahala, da yanayin zafin da ƙasar Saudiya ko wasu ɓangarori na ƙasar Saudiya yake da shi.
Mm. Mm.
Duka wannan ya ƙara sanyawa na ƙara tunatowa da darajar waɗannan bayin Allah. Sannan kuma da wani abu da yake min takaici da akan samu wasu har sukan iya sakin harshensu a kan waɗannan bayin Allah.
Eh. Mm. Mm.
Wannan abin yana min ciwo matuƙa, yana daga cikin abin da ya sa na sai na yi wannan waƙar.
Mm.
Sannan musamman uwar muminai na Aisha, a ciki na saka wasu baitoci wanda nake a kanta, musamman wani babban abu da ya faru da ita na ƙazafi da aka yi mata, yana daga cikin a tarihi abin da yake ban tausayi.
Haka. Haka.
To kuma nake yawan tunawa da shi. Wannan shine.
To ko za a ɗan rera mana wasu ɓangarori na baitin? Na waƙar?
Eh, daga ciki zan iya tunato wasu baitoci da ne.
Mm.
Misali zan fara ko da a ci kowane sahabi in ɗauko ko baiti ɗaɗɗe da ne a kan shi.
To ba matsala.
Misali dangane da Sayyidina Abubakar Siddiq, nake cewa a ainihin yadda na tsara waƙan, yadda na tsara ta, da yake yadda na tsara ta ta ɗan sha bambanci da yadda na rera ta.
Eh, eh. Haka. Haka. Mm.
Akwai abin da shi na tsara da na zo rerawa sai na mance shi a take, sai wani abu ya fito min sai na sa a wurin, sai daga baya na tuno.
Haka.
Ina tsara cewa nake: sanda Rasulullahi ya yi Isra'i, shashin al'umma take suka yi jafa'i, suka ƙaƙƙaryata hadda istihza'i.
Eh. Mm. Na'am.
Shi ko Abubakar mahaifi gun a'i, take ya gaskata ya ce ni na sallama ƙwarai.
Mm. Allah sarki.
Wannan shine wanda na yi wa shi Abubakar Sadiq, yawwa.
Abin da ya shafi sana Abubakar, eh, na'am, eh, mm.
Shi kuma Sayyidina Umar, inda nake cewa: tilas in sako ka kuma in yi jawabi, ka raba gaskiya da ƙarya da hijabi.
Umar, mm. Mm. Mm.
Ma'ana Umar ɗan gidan Khattabi, in ya bi hanya dukka wani hatsabibi, baya binta maganin shaiɗanu Umar ƙwarai.
Mm. Mm. Da kyau. Mm.
Sai Sayyidina Usman da nake cewa: surukin Mustapha ma'aiki Usmani, Zaɓaɓɓe ɗan gata Zannuraini, domin kai aka yi bai'atul ridwani, duk maƙiyinka lahira zai yi bayani.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kai ne na ukun su mutinu muka gaskata ƙwarai.
Ƙwarai, na'am, da kyau. Mm.
To sai na shi Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda, inda nake cewa Ali mazan ƙwarai, Ali mazan ƙwarai ba maza a gabanka.
Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mashi yadda, eh. Mm. Na'am.
Tarihi yana ta maimaita faɗanka. Manzo ya yabe ka rana ta Tabuka.
Na'am.
Domin kai Madina ne can aka barka. Ka zamo mun kaman Musa da akihi 'yan ƙwarai.
Allahu akbar. Ma'ana dai a taƙaice wannan baitin na Sayyidina Ali kana ƙoƙarin wato ishara zuwa ga hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Sayyidina Ali cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ko?
Haruna Musa, wanda kuma maganar ta faru ne a lokacin yaƙin Tabuka, inda za a fita yake cewa Sayyidina Ali shi ya zauna.
Na gane, eh. Gaskiya ne sosai. Eh, ya zauna ba.
Yawwa.
Mm.
Duba in kana cewa wannan baitin yana da alaƙa da baitin da zai biyo bayan shi da na so in to sai na dangane da uwar muminai ba zai yi a gama ba a sako ta ba.
Eh, haka ƙwarai. Eh, to alhamdulillah, ai wannan ma ya wadatar, eh. Gaskiya ne. To ba mushkila dai. Eh, gaskiya ne.
Shi ne nake cewa Nana uwa ga muminai tuni kuka santa, sanda Ubayyu ɗan Salulu ya zarge ta, gun Allah tabara ta kai kukanta, tun daga can saman bakwai Rabbi ya ji ta, ya aiko da wahayi don wanke ta 'yar ƙwarai.
Eh. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Allahu akbar, masha Allah.
Sai kuka take duniya aka ƙi ta, sai babanta shi yake rarrashinta.
Mm.
Ayoyi guda 10 cas a gare ta, Rabbi ya saukar a ciki hadda yabanta.
Na'am. Mm.
Kai Allah Ubangiji ya yabi Aisha ƙwarai.
Masha Allah, to da kyau malam, Allah saka da alkhairi. Bari mu je gurin Malam Tirmizi. To Malam Tirmizi, a cikin waƙoƙinka da ka ɗan zayyano mana, ban san kowacce ce za ka zaɓa ba, ko da guda biyu a cikinsu. Yanzu sai ka ɗau ɗaya, ka ɗan ba mu wasu baitoci kaɗan mu samu abin nan a kansu, sannan sai mu koma gurin malam shi ma ɗin ya ba mu wata waƙa ta ban tausayi, don akwai wanda ya ambata kan harkar turmutsutsun Mina. To amma kafin nan malam sai ka zaɓa wacce ce za ka ɗan rera mana a nan.
To yanzu wadda zan fara da ita ita ce
Eh.
waƙar da na yi a kan ɓacewar wata yarinya.
Na'am.
Dama ni al'ada ta waƙa shine idan zan yi waƙa zan fara da wasu kalimat waɗanda za su jawo hankalin mai sauraro domin ya ci gaba da bina.
Mm. Na'am. Na'am.
Farkon waƙar
Mm.
da ike yarinyar wani daga cikin ɗalibai ne na ɓangaren Kaduna, jihata kenan.
Na'am. Eh.
To shine nake cewa: Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Kaduna, ina muku gaisuwa kan batun nan kun yi gudunmuwa, Rabbana ya daɗe mana kariya.
Na'am. Mm. Mm.
Ni daren jiya na yi kashin giɗi, daga nan sai ga wani gyangyaɗi wanda shi ya saka mini tangaɗi, sai ka ce dai na sha badiya.
Mm. To fa.
Sai wayata ta yi wani ɗan kiɗa, sai na tashi na daina kashin giɗa, ko da na duba saƙon daɗa, to fa sai ya hana mini kwanciya.
Mm. Mm. To fa.
Na yi takaici, na yi baƙin ciki, na yi du'a'in fatan arziki, carbuka na za su ciki ciki don mu gane Khadija da lafiya.
Mm. Na'am.
Sunan yarinyar Khadija.
Allah sarki, lokacin da ta ɓace kenan.
Eh, yau eh to alhamdulillah yarinyar an ganta.
Yarinyar Malam Shu'aibu. An ganta daga baya.
Na'am. To sai kuma ita ma wannan dai ta tausayin ce lokacin da mahaifiyata Allah ya mata rasuwa.
Eh. Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata.
Amin. Bayan na dawo, na je gida an yi ta'aziyya dai na dawo Kaduna.
Mm. Mm.
To abubuwan da suka yi ta gudana na rubuta baituka masu yawa a kai.
Na'am.
Amma dai da ike an daɗe Kuma ban haddace su ba, amma dai na rubuta.
Mm.
Ina ganin yanzu zan karanta ko da guda biyu.
Haka.
Sabida da na je gida an bani labarin lokacin da za ta rasu, dukkanin 'ya'yanta sun haɗu, ni kaɗai ne ba ni.
Allahu akbar.
Sai aka ce mata za a je a taho da ni.
Mm.
Sai ta ce a'a, tunda ta san karatun Alƙur'ani nake, kawai a ce da ni na rinƙa yi mata addu'a.
Allahu akbar.
To da na dawo, daga cikin yayyena wani yake gaya min wannan. To daga cikin abin da nake cewa shine, na tuna lokacin wafatun momina, wannan lokacin na zauna Kaduna,
Mm. Mm.
sai suka shirya shawara su dangina, wai a taho da ni na zo mi ganawa.
Mm. Na'am, Allahu akbar. Na'am. Mm.
Momin sai ta ce su bar ni su ƙyale ni, don ta san ina karatun Ƙur'ani.
Mm. Mm.
So fa take na haddace Alƙur'ani,
Mm.
na yi mata addu'a ta zamto dacewa.
Allahu akbar. Mm.
Ran da na je gida ina mai kokawa, yayana ya ce da ni bar kokawa, don haka Rabbana ya so da hukuntawa, wanda ya ƙaddara wa komai ƙarewa.
Mm. Mm. Gaskiya ne, masha Allah. Kaga wannan akwai al'amura da za su wato sosarai, sannan kuma a ciki har yanzu akwai wa'azi da kuma cewa su mutanen ƙwarai wato koda suna cikin hali na jinya da wato raɗaɗi, cikin ikon Allah ba su rasa inda hankalinsu yake, tunda musamman a ce wanda yake karatun Ƙur'ani har a bashi uzuri a ce ya ci gaba da addu'a, sannan kuma shi ɗan uwa ya maka nasiha kan mai da al'amari ga Allah, duk kaga abu ne wanda ana fatan shi.
To yauwa, lallai kam.
Muna fatan Allah ya gafarta mata. Lallai mu abin ya so sa mana rai. To idan na koma gurin Malam Salihu, duk da lokacin yana ta ƙoƙarin gangara haka, dole mu yi abubuwan a gurguje. Ka ambaci abin da ya shafi turmutsutsu da aka yi a garin Mina a shekarar da ta wuce, shi ma abu ne wanda gaskiya ya sosa mutane rai. Akwai ban tausayi irin asarar da aka yi da rasuwa, duk da yake muna sa rai sun yi shahada saboda sun rasu tare da harami jikinsu. Hadisi ya tabbata in Allah ya soya da za su tashi suna wannan abun nan ɗin. Ban sani ba ko menene za ka ba mu labari akan haka da ya kai ka har ga wato rera wannan waƙa a kai.
Gaskiya lokacin da wannan turmutsutsu ya faru na Mina muna ciki tsundum, kuma ina ɗaya daga cikin wanda zan iya ba da bayanin abun tun daga kafin faruwan shi zuwa faruwan shi zuwa ƙarewan shi.
Eh, to fa.
Da yake abin tun daga faruwan shi ban baro wurin ba har bayan sallar isha.
Allahu Akbar.
Sannan ko muna ɗaya daga cikin wanda Allah Ubangiji ya sa kwanan su yana gaba bayan mun sha matsa ba kaɗan ba.
Mm.
Allah Ubangiji ya ƙaddari yadda ya tsame mu, muka samu muka hau kan kema ko kuma aka ɗora mu akan kema aka ta zuba mana ruwa.
Allahu Akbar.
To bayan tsawon lokaci kuma Allah Ubangiji muka dawo cikin hayyacinmu, muka ɗan samu wanda suka ɗan jijjiho mana biskit da shauransu muka ci.
Allah sarki.
To zan kuma sai muka ci gaba da taimakawa sauran al'umma. Da yake wurin saboda tsabar cikan da aka yi ta hanyar da za a iya shigowa da wani agaji ma gaba ɗaya kusan a daidai wannan lokacin kan babu.
Mm. Mm.
To wannan ya sanya daga ciki akwai abubuwan da na gani wanda suka ban tausayi sosai.
Na'am.
Misali daga ciki akwai wata yarinya wacce ita ma an ɗora ta kan kema, wacce tun da aka ɗora ta kuka take, tana ta kuka, tana ta kuka. Ina ji tun ni dai da na tashi ne na same ta tana kuka. Lokacin bana tunanin ina irin 12 rana ɗin ya wuce, amma har bayan la'asar yarinyar nan kuka take. Har na ga abin ya yawa shine nake ce mata to ke baiwar Allah, wannan kuka da ke ai yayi yawa.
Allahu Akbar.
Shine take me yasa haka ne take cewa ai sun zo da mahaifiyarta, Sun zo da sauran 'yan uwansu. Yake ita ma Bahaushiya ne, nake tambaya take cewa ta 'yar Kano ne, mai sunanta? Take ce min sunanta Zaliha. Yake cewa to ina suke?
Allah sarki.
Tace ba ta san inda suke ba, duk sun mutu. Nake kwanta mata da hankali, nake ce mata ina ji mai yiwuwa ba su mutu ba, ƙila wataƙila masu sun wuce sun koma gida, da za ki koma kai ma za ki iya samun su.
Eh.
Haka na taya ta dai muka ta ɗaɗɗaga gawawwaki, ta ga jakan ta ne ko jakan ɗaya daga ciki da waya.
Allah sarki. Mm.
Haka dai sai ta ɗauka, sai na ce ta je ta gefe ɗaya tukuna ta zauna, saboda ta yi kukan har ya ci ƙarfinta, ba ma ta iya tafiya ba. Da kuma sauran mutane, misali daga ciki akwai wani bawan Allah, wani matashi ɗan Somaliya, shi ma da na gan shi yana jingine kan wata gawa, har ya ɗauki wallet ɗin wannan gawan haka ya sa a jikin shi.
Allahu akbar. Mm.
To ganin ɗaukan wallet ɗin ne ma sai na mishi magana, nake cewa aka ka ɗauki wallet? Sai yake ce ai mahaifiyarsa ce.
Allahu akbar.
Shi ne ce tare yanzu suke, yana kallo tun yana riƙe ta, yana riƙe ta har matsayi ya ci ƙarfinta ta mutu, shi kuma aka samu aka ɗora shi a sama. To shi ya ce in taya shi a ɗaga ta, aka ɗaga ta. Wannan ya sanya daga ciki ina tuna wannan abubuwan da suka faru.
Eh.
Ina yawan tuna abubuwan da suka faru haka har sai na ɗan rera wasu 'yan baitoci a kai haka.
Mm. Na'am.
Wannan shine a taƙaice dalilin da yasa.
Mm. To ko za a ɗan jiyar da mu baitocin?
Iya, a ciki nake cewa
Mm.
na ga abin tausayi Amina ya 'yan uwa.
Na'am, anshin kenan ya 'yan uwa. Mm. Na'am.
A cikin waƙar sai nake cewa akwai wata 'yar uwa a wannan lamari wacce na ganta tsundum cikin hatsari, sai kuka take take nai nazari, domin in ga me ya same ta take biɗar ruwa.
Mm. Allahu akbar.
Na ce 'yar uwa me ya faru da ke bayan Rabbana ya tsare mana ke, ga al'umma sun mace banda ke.
Mm. Mm.
Sai ta ce da ni don Allah ni taimakar ruwa, ka ji ni mahaifiyata ina take ne, sauran 'yan uwana ina suke ne, dukka gaba ɗayansu ko sun mutu ne, cikin tafiyar mu ni kaɗai na rage kaji ɗan uwa.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Akwai wani ɗan uwa, akwai wani ɗan uwa na faɗan zance.
Ma'ana kana so ka taɓo shi ɗaya ɗan Somaliyan kenan.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Wannan ka gama da Zaliha 'yar Kano. To masha Allah.
To sai nake so in taɓo ita wannan.
Eh, bismillah. Mm. Mm.
Shine a ciki shine nake cewa akwai wani ma da na gan shi can kwance, sai kuka yake ga faɗar zance, gagawar mahaifiya na kwance, zo ka taya ni in ɗaga ta mana kaji ɗan uwa.
Mm. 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 Mm.
Sai kuma dangane da ni akan kaina cikin abin da na gani a ciki nake cewa rayuwa ta ta ƙauyuka har ta gari, ban taɓa jin abu ba ya wannan lamari, gawa ce ɗaya kan ɗaya sun fi ɗari, mutane har fiye da dubu su mace take 'yan uwa.
Haka. Mm. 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 Allah sarki. Allahu akbar.
Wannan ita ce dai a taƙaice.
To malam, gaskiya Allah saka muku da alkhairi, kun nishaɗantar da wannan gida na Wisal da waɗannan baitoci. Sai dai muna fata gaskiya za a yi ƙoƙari a ɗan tattara waɗanda suka samu kuma ya kasance an ba mu, ko ba komi a ringa ɗan sawa lokaci bayan lokaci, tunda dama shi gidan tibin daga cikin abubuwan da ya mai da hankali a kai ya sa ido akwai al'amarin da ya shafi nishaɗantarwa insha Allah. Kamar yadda na faɗi a baya, lokaci ya taho, saboda haka ban san ko menene za ku ce ba game da wannan gidan TV na Wisal da ya gayyace ku kuma ya ba ku dama cikin wannan shiri namu na musayar basira. Sai in fara da ɗan uwa Malam Tirmizi Abdallah.
To alhamdulillah, haƙiƙa zan kawo uzurina dangane da ɗan wani abu da na ɗan gajarta a kan abin da ka tambaye ni na waƙoƙi wanda ne a baya.
Na'am. Haka. Gaskiya ne. Eh.
Sabida akwai waƙar da nake magana na je a Lagos bakin ruwa.
Haka.
Tana da.
To gaskiya wannan waƙar Tana da muhimmanci a wajena sosai domin na tattaro abubuwa masu yawa a cikin waƙar.
Mm. Haka.
Ne bayani akan yanayin ci gaban zamani da yanayin yadda ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki suka ci gaba sosai.
Haka. Haka.
Ni'imomin da Allah Ubangiji ya ba su, ko kuma na ce ya ba wa 'yan adam gabaki ɗaya. To na tattaɓo wannan cikin waƙar, saboda haka afuwan zan ɗan karanta ko baiti biyu ciki.
To bismillah, a karanto mana.
Farko nake cewa a amshin waƙan ina cewa ne: duk wata ni'ima da Allahu ya bai wa mutum, ba wata ni'imar da ta kai ni'imar Islam. Ya Allah ƙahar mai rinjayen lamari, taimaki ɗan adam ya zama mai zurfin nazari. Kar ya ga ci gaban da ya yarka alfahari, kar ya yi shishigi ya gane girman Islam. Ran da na je garin Iko na je har Bahari, na yi kallon irin jiragen da suke sufuri, na yi al'ajab gami da dogon nazari kan ni'imar da Rabbana ya yi wa ɗiyan Adamu.
Allah akbar.
To wannan a taƙaice kenan waɗannan, amma akwai baituka masu yawa da na yi.
Da yawa a gaba. Gaskiya kaga wannan ai suna ɗauke da wato ma'anoni sosai ai.
Na
So irin wato jirage ko ayoyin Alkur'ani ai suna bayani, ko ba haka ba? Huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariyan wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtagu, har zuwa dai ƙarshe ayoyi da yawa.
lahamun tariyan hilyatan talbasuna mawakira min fadlihi wa la'allakum tashkurun.
To Allah ya bamu dace.
Na'am.
Abin da zaka ce game da Wisal cikin ɗan da saƙon ko guda 20 ne haka.
Na'am, gaskiya Wisal, godiya da fatan alkhairin da muke musu gaskiya ba zai misaltu ba.
Na'am. Haka ne.
Sabida haka muna muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ainihin ci gaba a cikin wannan gida na Wisal TV.
Masha Allah. Na'am.
Allah Ubangiji ya sanya muryar wannan gida ta zama tana amo fiye da kowace kafar watsa labarai.
Gaskiya ne.
Kuma Allah Ubangiji ya ba ku lada dangane da abubuwan da kuke ainihin sadarwa na addini.
To Allahumma amin. Amin ya rabbi. To Malam Salih, menene za a rufe da shi?
A gaskiya muna cike da farin ciki wanda bai da misali ta inda wannan gidan TV na Wisal suka gayyace mu domin tattaunawa akan shiri na musayar basira. Kamar yadda ka sani, musulunci wani addini ne wanda yake wayayyen addini, yana tafiya da ɗan adam ga rayuwarsa ga baki ɗaya ta kowane ɓangare. To Wisal TV suna duba da irin waɗannan abubuwan, kowane ɓangare sukan ɗauko waɗanda suke ganin suna da ta cewa akan wannan ɓangaren a tattauna da su domin isar da saƙo ga sauran 'yan uwa musulmi. Sannan muna musu fatan alkhairi da kuma addu'a ta alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka hasken wannan gidan TV, ya sa ya zamto tamkar wata rana ce wacce tafin hannu bai iya rufe ta. Sannan kuma muna fatan kan cewa haɗuwa na gaba a ƙara gayyato mu don tattaunawa kan kuma wani ɓangare wanda ba wannan ba, wanda muke da ta cewa a kai, musamman ɗan uwa Malam Musa kuma doktor wanda yake a nan jami'ar musulunci kuma yake karatu a nan ɓangaren tafsiri a digiri ɗin shi na biyu. Muna mishi fatan godiya a bisa wannan ƙoƙari da yi na ɗauko mutum daga wurin mu har zuwa nan, kuma sannan ya jagoranci shirin, da kuma ɗan uwa Dr. Kabiru da sauran 'yan uwa wanda suka tsaya kan wannan shirin. Allah Ubangiji ya musu jagoranci gaba ɗaya da shi gidan tibin.
To Allahumma amin.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. To jama'a, wannan dai a taƙaice kalmomi kenan daga bakin namu, kuma mu kanmu da a wannan gidan TV na Wisal Hausa muna matuƙar jin daɗi da farin ciki Da amsa gayyatar mu da suka yi, kuma Allah ya ba su lada kan wannan wato gudunmuwa su ma ɗin da suka bayar daidai gwargwadon yadda za su iya. A madadin ni kaina da na jagoranci wannan shiri da kuma su baƙin nawa, Malam Turmizi Abdallah da kuma Malam Salihu Muhammad Thabit, da kuma sauran 'yan uwa da suka tsayu ganin cewa wannan shiri ya zo yadda ya kamata, irin su Malam Muhammad Kabir Adamu Lamido, da kuma 'yan uwa injiniyoyinmu kamar su Abdulra'uf da kuma Jafar, dukkan su dai muna ƙara godiya, da kuma shi kanshi wannan gidan tibin na Wisal Hausa mai albarka, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani lokaci in Allah su yarda a cikin wani sabon shirin.